Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu haƙuri kamar yadda na faɗa, mun yi darasi na 11 ko? Shi muka nema muka rasa na wannan littafi Zadul Muslima. Insha Allah za mu maimaita wannan darasin saboda ‘yan uwa da suke nesa da suka yawaita tambaya a kansa. Kuma na yi bayanai masu faɗi a wancan darasin, don haka ba sai mun ta faɗaɗa bayanai ba. Fa'idan kawai shine a ji abin da za a karanta. Babi na nawa ne? Akwai wanda take nambarin? 39 ko? Ƙwarai da gaske. To babi na 39 a littafin Mala ya ce zai magana kan iktisabil halal wasidq fil bai'i. Wannan babin zai faɗa ma mace guzurin da ake so ta yi na iktisabil halal, neman halal ta hanyar sana'a. Wasidiq, da kuma ana buƙatan ki da yin gaskiya fil bai'i a cikin kasuwancinki. Duk abin da mutum zai ce sai kin rantse, in kin san kina da gaskiya, in ba dole ba ne ki ƙyale shi ya fasa kasuwar. Kun fahimci magana? In kin faɗi gaskiya abin da zaki yi kawai ki tsaya a nan. Hadisi na farko ƙarƙashin wannan babi malaci an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. An karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, talabul halal, neman halaliyanki ta hanyar kasuwanci, faridatun, wajibi ne, karki ci haram, ki nemi halal. Neman halal faridatun wajibi ne ba'dal farida, bayan wajibci na sallah da sauransu. Ma'ana kamar yadda aka sa miki wajibcin yin sallah, haka aka sa miki wajibcin neman halal ba tare da cin haramun ba. An fahimta da kyau? Na'am. Rawahu al-Baihaqi. Hadisi na biyu malai ce an Abi Hurairata, an karɓo hadisin daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, ya'ti 'ala nasi zamanun, wani lokaci yana nan zuwa zai zo ma mutane. Ya yake? La yubalil mar'u, a wannan zamanin mutum baya damuwa, ba damuwansa ba ne, ma akhadha minhu, abin da ya riƙa ya samu na rayuwa. Amin halalin, shin wannan abin da ya samu na halal ne, am min haram, koko daga haram ne, ba ruwansa ba ne, ba damuwansa ba ne. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito. Dan Allah an zo wannan lokacin ko ba a zo ba? An zo. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake faɗan wannan hadisin fa, zamanin ne su Talha bin Ubaidillah suke dawowa daga kasuwanci, su sa Bilal ibn Abi Rabah ya shiga kwararan Madina ya ce, Talha dan Ubaidillah, jama'a ya ce a shaida muku ya dawo daga kasuwanci, akwai dukiya tana nan a buhu a zauren gidansa, inda mabukaci ya je gidansa ya ɗibi bukatansa. Kun gane mai lokacin da yake wannan magana? Dukiya za a aje dukiya a cikin buhu a zaure. Me yasa ya aje a zaure? Saboda la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Sahabi bai ma neman godiyanki ballanta, bai nema ki saka mai ballanta wai kuki gode mishi, ba ruwan shi. Ya aje ta a waje dan kar ma in kin ɗauka gobe kina wala ce, oh ashe wance ta amfana da dukiya na, a'a bai ma so ya san waye taimaka. Kun ga tsantsagwaran ikhlasi kenan. To ba wannan ne abin mamakin bai sa na tuna na kawo muku wannan shine, idan sahabbai suka zo ɗaukan buƙatar tasu, in wani ya zo ya ga miliyan 10, wallahi tallahi in buƙatar shi ta 3,500 ne ba zai ɗauki 4,000 ba a cikin miliyan 10 nan. Har wani sahabi zai ce da shi, zid, ka ƙara mana, ta ga tana da yawa dukiyar. Zai ce a'a, kila wani na nan zuwa da buƙata mai yawa, kare ramto haƙƙin shi na ɗauka. Malam ka ji Allah yadda da mutum fa ba zama yayi ba, ko ganewa ba lalace. Duk wanda ka ji an ce radiyallahu anhum, tun kansa amsa kuma shi da kanshi mai halitta ya ce wa radu anhu. A ya kamata ya jira mai za su ce, sai Allah ya wakilce su saboda girmamawa da yadda ya ce kuma su ma sun yarda, ni Allah na wakilce su. Ayin ka ji wannan kar ma ka bincika kawai.
To me yasa annabi ya hana mu cin haram ɗin nan? Na farko, hana karɓan addu'a. Kun ga hadisin wanda ya je na zagaye Ka'aba yana daga hannu ga cikin wahala, har sahabbai na ganin shi abun tausayi ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yustajaba lahu. Ya za yi Allah ya karɓa addu'arsa? Wa mat'amuhu haram, abincinsa haram, wa guziya bil haram, an ciyar da shi da haram, tufafinsa haram. Ya ƙara maimaitawa don kasi shakka ya ce Allah yustajaba la, to ta ina ma kuke so Allah ya karɓa addu'ar shi? To duk cin haram Allah bai karɓa addu'a. Shi yasa mutum ya shiga bala'i, ya ta addu'a ce bai ga ijaba ba. Ka duba abincinka, ka duba abincinka, yana iya ka samu protector ta wurin. An fahimci wannan? Yawwa, mu wuce kan mu tsawaita. Hadisi na uku ƙarƙashin babin, malace an Rifa'ata qala kharajna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Rifa'a Allah ya kare da a gare shi ya ce mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana, fa idan nas, sai kawai muka tarar da mutane yatabaya'una, suna ta cinikayya, siya ke ni, a'a wannan na sati da na siya bai kyau ba, ki ban wannan sabon fitowa in yi kakara in cika miki, to kawo na amsa, a'a ni ban yadda da wannan ba, canza min kaza ki rage ba. Ana ta ciniki bukratan, tun a farkon yini ta sassafe. Fanada home, sai kawai suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga murya ya kiraye su, ya ma'sharat tujjar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku taron ƴan kasuwa masu siya da siyarwa. Falamma rafa'u absarahum, a lokacin da suka ji sauta Annabi sallallahu alaihi wasallam suka daga gannansu, suka kyala kasuwanci, suka juyo suna kallon shi. Wa madau wa maddu a'naqahum, suka daga wuyayensu dan su hange shi da kyau. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, inna tujjara, lallai ko shakka babu ‘yan kasuwa, yub'athuna yawmal qiyamati fujjaran, za a tashe su ran alkiyama cikin fasikan mujriman mutane, illa man ittaqallah, sai dai wanda ya ji tsoron Allah cikin kasuwancin shi, wa barra, kuma yi ma Allah da'a da manzansa a cikin kasuwancinsa, wa sadaqa, kuma yi gaskiya a kasuwanci. Wannan hadisi ya fito da babin fili ko dan ya ce iktisabil halal wa sidqi fil bay, da yin gaskiya a kasuwanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wanda kuma yayi gaskiya. Allah ka samu cikin masu gaskiya. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisi. Alaikum salatullah. Hadisi na nawa ƙarƙashin babin? Na huɗu. An Abi Sa'id, an karbo daga Abi Sa'id kala yake cewa marra a'rabiyun bishatin, marra a'rabiyun, wani balaraban kauye ya shuɗe ya wuce, bishatin, kusa da wata tunkiya. Faƙultu, sai na ce da shi, tabi'uha thalathati dirhamin, zaka siya wannan shatin, wannan tunkiyan da dirhami 3? Faƙala, sai ce, la wallahi, ina rantsuwa da Allah, wallahi ba zan siya ba, ai wannan asaran kwabo ne 100 banza. Ma'ana saboda yadda take kila busasshiya, kyamusasshiya, kun gane, ba wani riba. Summa ba'aha, shikenan sai ya siyar da ita. Fa zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na ambata mu manzo Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi abin da ya gudana tsakanina da shi mai tunkiya. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi, ba'a akhiratahu. Kun gane? Kun gane? Misali ya gan shi da tinkiya, ya ce za ka siyar mun da tinkiyan nan dirhami 3? Yace wallahi ba zan siyar ba. Ba ya rantse ba, kawai daga baya kuma sai ce to kawo dai dirhami 3. A farko baya me yayi? Rantsuwa akan mene? Ba zai siyar ba. Yanzu kuma sai yayi me? Sai ya siyar. Ba yi rantsuwa kenan ba? Shikenan shi kuma sai ya siya. Bayan ya siya, sahabin sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaji kaji yanda muka yi da wani mutum, ya rantse ba zai siyar ba, amma kuma ya siyar mu bayan ya yi rantsuwa. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba akhiratahu, wannan ya siyar da lahirarsa bid duniya, da gidan duniya. Wannan rantsuwan da ya kuma ya saba, ya siyar da lahirar shi, abin da ya karɓa wuta balbal. Kai ana fadan barwa ba, Wallahi ana kwaba. Shi yasa duk wanda bai karatu kawai ya je shiga cikin dabbobi su ta yawo tare. Su to su ne abokan shi. Haka Allah ya faɗa, ula'ika kal an'ami bal hum adall. Allah ya ce kaman dabbobi suke, kai sun mafi dabbobi bacewa. Duk wanda bai karatun addinin ya ga tinkiya ce sannu ƙawata. Wallahi ki ce mata kawa salamu alaikum yafi. Kai gara ma tinkiyan dan ita ran alkiyama Allah zai ce da ita ta zama turbaya ne kuma ta kasance. Amma wanda bai sa addini ba wallahi bai da gida aljanna. Ba ina muku nufin sai ya zama malami ba, wanda bai sanin addini, neman sanin addini kuma yake gaban kanshi, ba addini ke sa shi ko ya hana shi ba, kamar yana cewa ne bai buƙatar littafin Allah, bai buƙatar annabin da aka aiko. To kuma su waɗannan abu biyun su ne hanyar zuwa aljanna, kuma ya hannun riga da su. Ku yi ta gaya ma mata wallahi su yi karatu. Mata ba su son karatu, ba su so. Za ka ga mace ta iya karaɗa kasuwa, ta iya kasuwanci, ta iya haɗa taro da sisi, wata ma ta iya haɗa fitina a cikin mutane, amma wallahi bata san da za ta zo yadda kuke zuwa makaranta ba za ta ba. Ba za ta ba. Kina nan kin miƙe gaba kina jiran sai a haha shekaru sun zo ki fara islamiya, wallahi ki je makabarta za ki ga kabarurrukan sa'anninki sun fi a ƙirga. Kabarurrukan sa'anninki sun fi a ƙirga, duk an rufe su. Har da wanda ta tada kai da dalolin bai hana kasa ya ci ta balle kafani, wata ma a ƙone muke nan naɗe ta wallahi mu sa ta a rami. And so what? Za ka ɗauki gawa wata har a sa a rami, najasa na fita a jikinta saboda azaban fitar rai. Me yasa nan su ya yi hani akan mutum ya wankan gawa ya zo yana magana akai? Saboda halin da ake shiga. To kuma duk da wani a gawa mutum tana nan tana cinikin zani a kasuwa, bata sai da za ta cinikin littafi ta je ta koyi addini. Hatsari ne, hatsari ne. Wallahi ku yi karatu kuma ku gaya wa mata wallahi su yi karatu shine mutuncinsu. Allah shiryar da mu baki ɗaya. Rawahu Ibn Hibban. Babi na nawa? 40 kenan? Na'am. Babi na 40 zai magana akan ghuslul haidi wan nifas. Zai magana akan wankan haila da wankan jinin haihuwa, ko? Shine annifas. Wannan karanta shi kawai za mu wuce, duk mai son jin shi filla filla je ne mu darasin baya dan an kawo hadisin. Wannan kamar maimaici ne, kun tuna? Kun tuna akwai shi a baya ko? Tun a farko farko ma ba a littafin babin da aka yi magana kan haila. To da haka za mu karanta dan Allah ya ba mu lada ne. Hadisi guda ɗaya da malai ka ƙarƙashin wannan babin shine an Aisha ta, an karɓo daga Nana Aisha. Kun ga inda mata ke ilimi. In aka cire hadisan mata a musulunci ba za a iya ibada ba. Saboda duk hadisan tsarki yawanci mata ke kawo su. Za ga Maimuna, Zainab, kaza, Ummu Salama, ko Nana Aisha. Saboda ba mutumin da aka yi mabin kwakwafi irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In aka yi maka rabin sa idan da aka yi manzo Allah, Allah sai an rikici da kai. Yanda a ce, oh, wance yanzu fasatin ki guda kina sa irin hijabin nan ɗaya, takalmin nan ma ko canza shi baki yi ba. Sai ki ji to ni fa kin san billahi ne aka shiga mun go sai fa in ci. Ko ba haka mutum zai fara bala'i ba? Ya ce an sa mai ido, har ka ga mutum ya sa bayan motar shi kimunahu ko sa'idawa, kaga mutum na ko an sa mai ido. To annabi sallallahu alaihi wasallam an sa mai ido a masallaci, an sa mai a kasuwa, har a tarin shi da aka shawar shi sai da aka sa ido. Duk aka gama wannan ma ban daki da ya shiga sai da aka bi shi. Inda ba gaskiya zo da shi ba wannan ai fallasa ta kare. Dan duk wanda aka yi ma irin wannan bibiyar sai an samu wallan shi. An fahimci maganan ko? To Nana Aisha, kun ga hadisi yanzu gashi, inda za a cire hadisin tsarki, za a yi ibada ba tsarki ne? Ba zai yiwu ba. To yawanci mata suke kawo su. An Aisha ta, an karɓo daga Nana Aisha, anna Asma'a, cewa Nana Asma yayarta kenan ko? Haka ne? Sa'alatin nabi, Nana Asma ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ita yar gida ne, yana auren kanwanta ce. Ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama an ghuslil haid, dangane da abin da ya sha ghuslul mahid, dangane da wanke a wurin da haila ke fita, ko a ce wankan mai haila. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, ta'khudhu ihdakunna ma'aha, ɗayan ku za ta samu ruwanta ne, wa sidrataha, da magariya, fatatahhara, sai ta tsarki ta wanke wurin fitan jinin, Fatuhsinu tuhur, sannan ta kyautata yin tsarkin, ta tabbatar yawon ku. Thumma tusabbu ala ra'siha, sannan sai ta zuba ruwan akanta. Har muka yi magana akan mai kitso, shin za a kwance kitso ko ba za a kwance ba ko? Malamai suka ce ba laifi ba ne in ba a kwance kitso ba, amma a tabbatar ruwa kuma ya shiga. To sai dai kin san zai saki mura kuma, to ke kika san da za ku kare. Thumma tusabbu ala ra'siha, sai ta zuba ruwan akanta, fatadlukuhu, ta cuccuɗa ruwan dalkan shadida, cuccuɗawa mai tsanani na sosai da a tabbatar kai ya mene ya jiku. Thumma tablugu a shu'una ra'siha, sannan kuma daga nan shu'una ra'siha ai summa tablugu har ruwan, hatta har sai ruwan, hatta ne ba summa ba ko, hatta tabluga, har sai wannan cudawan da ruwan da take cudawan ya isa zuwa ga shu'una ra'siha, tushen gashin kanta. Gani ya faɗa shu'una ra'siha ce usuli sha'riha ko asalin inda gashin kanta ke fita. Kun san gashi idan ya ji danshi, menene mahudan gashi inda gashi ke fita, in ya ji danshi yana rufewa. To ko kin zuba ruwa daga baya ba za ki mura ba, amma tashi ɗaya kika kwara ruwa baki wannan cuccuɗawan ma, to ruwa zai shiga kanki sai ki ga mura kuma ya kama mutum, har da ciwon kai. An gane ko? Yawwa. Summa tasubbu ala alma'i, summa tasubbu alaiha alma. Bayan ta ciccuda din, kun ga gashi yanzu ya shirya, ya rurrufe kai, ya san zai karɓi bagogo. Daga nan summa tasubbu, sai ta zuba alaiha akanta alma, wannan ruwa. Thumma ta'khudhu firsatan mumassaka ko, daga nan ne sai ta rubu firsatan, ai wani yanki na auduga ko makamantinsa, a mumassikatan, tana wanda mumassikatan wanda aka sanya masa turare. Ta samu wani auduga ko na abu mai tsarki wanda aka sanya mata turare, fatatahharu biha, sai ta tsarki da shi ta inda jinin ya fita. Faqalat Asma, sai na Asma ta ce, wa kaifa tatahhuru biha, ya za ta tsarki da abin da yake da turare a ciki? Ta tsammanin kila zubawa za a yi ta yi. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kai, subhanallahi, aiki ya tabbata ga Allah, ke ko ya haka? Tatahirina biha, ki tsarki da shi mana, a kin da ki gane mana. Faqalat Aisha, sai asalin malaman wanda take kusa da tushen maganin, tunda an musuluntar da wasu gaban ta, ita a gidan take, kila ita wannan sai da ta nemi izini ta zo, ita ko wannan an yi wa'ayi a ɗakin ta, duk ta fahimci fiqhun kafin wancan. Sai ta ce ka annaha tukhfi zalika, ka kaman tana, ka annaha kaman tana ɓoɓɓoye ma'ana abin nan da take so ta tambaya. Tattabi'ina atharar dam, sai ta ce da ita ke abin ba da ake nufi tattabi'ina tsarkin nan, ki bibi atharar dam, gurabun jinin inda kika san jini ya zauna ko ya bi ta wurin. Muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Wannan mun yi bayani a karatun baya, mai neman ƙarin bayani ya je can. Kai jama'a, za mu gama insha Allah ko? Karfe nawa? 5:15. Karfe nawa za mu tashi? Karfe nawa mu tashi? Eh, gobe dai ba zan yi tafiya ba, ina nan. So za mu yi karatu gobe? Na'am? Za a yi? To, mu je, ina nan insha Allah. Kuma zai zamto ba ni da wasu abubuwa masu yawa tun da na riga na kashe rana akan zan yi tafiya. So ban da wani abu. Addainu, ku duba, addainu, dalun ɗin nan da shadda da mai akanta fatha, bambancinsa da addinu, da za a da shi kasa ya zama addini ko da muka sani. Addainu an sa fata na nufin bashi. An gane? Babin nan zai magana akan abin da ya shafi bashi game da mata. Hadisi na farko, an Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, an samo da gare shi ya ce, inna a'zama dhunubi inda Allah, mafi girman zunubi a wurin Allah, an yalqahu biha abdun ba'da al-kaba'ir, mafi girman zunubi da bawa zai haɗu da Allah da shi bayan kaba'ira, laifin da ke biyo bayan kaba'ira daga cikin zunuban da bawa zai iya haɗuwa da Allah da shi, allati naha Allahu anha, Kuma irin laifin da tabbas Allah ya hana kar ai wannan laifin, kun ga ana ta gargaɗe tun ka faɗe shi dan a ja hankalin mutum da kyau. Kun fahimci inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke koyarwa ko? Sai dai yanzu kun ga har yanzu mun kosa mu ji wani laifi ne wannan, wai ya yake? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ku sani mafi girman zunubi da bawa zai haɗu da Allah da shi bayan kaba'ira, kuma mafi zunubin da Allah ya hana a yi shi, an ya muta rajulun, shine a wayi gari mutum ya mutu wa alaihi dainun, alhalin akwai bashi a kan shi. La yada'u lahu qada'ahu, ko la yada'u lahu qada'ahu, wato baya barin wani abu da zan abiya masa bashin, ya kuma sani kuma yake faɗa ko yi wasiya akai. To wannan yana ga cikin mafi girman zunubi. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam fa bai ma mutum sallah farkon musulunci ya mutu ana bin shi bashi. Duk wanda ya mutu ana bin shi bashi a farkon musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam na zuwa kan gawon shi zai ce hal ala sahibikum ad-dayn, akwai bashi akan dan uwanku? Ana cewa akwai, zai ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi ma dan uwanku sallah, ku san inda za ku yi da shi, ba dai annabi ba. Sai ya tafi. Daga baya ne ma sahabbai suka rinka cewa dan Allah kai mishi, mu za mu biya mishi. Daga baya kuma da gama sahabbai sun gama fahimtar girman matsalan, sai shi yake sai ce wanda ya mutu yana niyyar biya bai da abun biya, a zo ni annabi zan biya mishi. Kun fahimci magana? Yawwa, mu ma Allah ka sa mu bibbiya ma mutane bashi. Na biyu, ana bi Huraira ta an karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, matlul ghani, jinkirin biyan bashin mawadaci, kina da shi ki ja lokaci ki ki badawa, zulmun, wannan zalunci ne. Matlul ghani, tsawaitawan mawadaci wurin biyan bashi, zulmun, zalunci ne. Kun gane magana? Zunubi ake rubuta ma mutum har sai ya biya. Hadisi na uku, an Samrata, an karbo daga Samra, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi wata rana yayi mana huduba. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ha huna ahadun min bani fulan, shin a wurin nan akwai wani daga cikin kabilan wane? Kun gane? Ya kira sunan wani mutum ya ce a nan akwai ɗan uwan wane, kuma wannan na san ya rasu bai daɗe da rasuwa ba. Kun gane magana? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tambayan ta sigar da bai saba tambaya ba, kamar cikin fushi ko da damuwa a tare da shi. Falam yujibu ahadun, sai ba wanda ya amsa mishi. Thumma qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam karo na biyu ya ƙara cewa ha huna ahadun min bani fulan, wai akwai wani kuwa daga cikin ɗan gidan wane? Haka ne? Faƙama rajulun, sai wani mutum ya miƙe. Faƙala, a wata ruwa aka ce daga can bayan tsawon masallaci. Sai ya miƙe jikinsa duk ya mutu, ya ce, ana ya Rasulallah, ni ina daga cikin iyalan shi, ni ɗansa ne ko ƙaninsa ne ko ɗan uwansa ne. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da abinci Allah tabbata a gare shi ya ce masa, ma manaka an tujibani, me ya hana ka ka amsa mun tun tambaya na karan fari, fil marrataini, har so biyu ina tambaya. Al awwalina, ga sunan na farko, tambaya biyu na farko da ne ta yi, me yasa baka amsa ba? Amma inni, haka ne, lam anwihi bikum illa khaira. Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce musu, amma inni, ka gani ɗin nan wannan tambayoyin da kaga ina yi, lam anwihi, ban nufaci dan uwanku da wani abu ba, bikum, ban nuface ku, ban nufaci ku ƴan gidan wani da na kiraye ku da komai ba, illa khairan, face alkhairi ne nake so in sanar da ku. Inna sahibakum, ga dan uwanku can ya mutu mutumin kirki, amma kuma ma'surun, an katange shi, an tsare shi Bai cimma rahama ba har yanzu bidainihi, saboda bashin da ake bin shi. Alkhairi nake son gaya muku dan ku kwaci dan uwanku, ba wani abu ba ne. Ku je ku karanta ya sunan littafin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Ahkamul Janaiz. Ahkamul Janaiz za ku gani. Hadisin ya kawo shi da tsayin sama da suka je biyan bashin, duk sai da kusan gadan da ya bari ya kare ana ta biyan bashin da su. Wanda ya je biyan hankalin shi ya tashi gashi ya bar marayu, ya ce duk jama'a fa sun ce bashi ne sun karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka dai ba su ko? Ya ce idan na ba su. Ya ce to yanzu jikinsa ya sanyi a kabari, shi ya tsira. Wannan fa masu cin bashi ne don su sai takobin da za su jihadi. Kun gane ko? Suna cin bashi ne don su kiwon dokin da za su tafi jihadi fi sabilillah ko su je da'awa. Ba suna cin bashi ne don su canja waya ba ko su canja kafet ɗin ɗaki. Kun fahimci magana? Ko su sai wata atamfan anko, ba don wannan suke cin bashi ba, amma ga abin da ya faru da su. Amma mu yanzu duk ba su suka mu akan meye ne? Wallahi wani na cin bashi ma bai da buƙatar ci bashi. Kawai tsaban kyashin kai taɓa na sai je ci bashi. Wani abokin mu ke cewa ai bala'in hatsari ne a rayuwa ya waye gari ba miliyan 5 a akauntun shi. Shi ya mutu ya halakan aka kai wannan matakin. Na ce to ko Allah ya kiyaye. Eh, Allah ya kiyaye. Kaga kuɗi shedanu ne. Yanzu nan zaka ga fu sun taru ba ko shiri, ka rasa yanda aka yi suka taru. Billahi ladin Allah ya so su tarwatsa yadda ka sa an hura wusul. Wallahi ka zaka neme su ka ji shiru. Ce wai ni anya ba a cuce ni ba, kina lissafa za ki ga wallahi na. Me ba da wanne ya dora mike gada kuma dole ki hau. Bayan da aka iya. Shi yasa da duniya ta zo nemi lahira da ita sai ka huta. Wani bawan Allah Balarabe a Saudiya da ya kuɗi ya kuɗi ya kuɗi a duniya, kun san me? Sai tara ƴaƴan shi da matan shi, ya ce dan Allah ku ban dama abu ɗaya mana, in buɗe muku hanyoyin samun da za ku gamsu a duniya kun samu. Ya gaya musu zai investment company waye kai zan ma kaza, duk suka gamsu. Suka gama ce to abin da ya saura ku ban dama in gina lahira na da abin da na mallaka. Suka ce sun yadda. Kawai sai ce duk abin da ya mallaka a duniya zama wakafi. Kun gane magana? Sai ya sa kai rubuce ce duk abin da ya mallaka a duniya zama wakafi, suka ce sun yadda. Sai ya koma yana rayuwa ƙarƙashin wakafin shi. Dama wakafi ne za ka iya ci ka sha a ciki komai tunda ta ginu. Kun fahimci magana? Sai koma shi kanshi ƙarƙashin wakafin yake rayuwa, kawai lahirar shi ne yake cikin ta tsundum tun a duniya insha Allah. Ka ije wani a kamar makarantar nan sai mai ce ya ba da ta wakafi duk har a tashi kiyama ba mai ita. Kin gane magana? Sai shi wanda ya bayar din sai kuma ya dawo yana aiki a nan, yana samu abincin shi a jiki, ba laifi ba ne.
In ya rasu kuma shi ke.
Shi ke nan musulunci ne, ba mai gadon shi. Insha Allah ni ma kan mutu zan yi. Insha Allah. Kun banci magana? Allah ya ba mu ikon yi gaba ɗaya. Yanzu ko mu'azin mu ne muka tura ta kai ba shikenan ba. Mu'azu kawai in mu'azu ta tsaya insha Allah sai Allah ya ce ina mu'azawa ga ranan ku. Inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'ikum mashkura. A ce waye shugaban to lissafo su. In kallo ne wata zuwa makaranta da wurin ce Allah ai ma wancan jinkiri ta jira sai mun hole sannan. Allah ya mu ce Allah wannan mai wata biyu a aljanna sannan ta zo don ba tana makara a makaranta. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya amsa mana. Allah ya karɓa ba shikenan ba. Na ce ma a kurmin mashi muna karatu da tsofa da datta da maza a masallaci, akwai su dattawa su nake ce ma 'yan sanet ɗin majalisi na. Sai na ce Allah ka ba mu ko da boys quarters ne kusa da gidan annabi a aljanna. Sai ya rufe littafi ya ce malam ni ko gadin gate ɗin gidan Shabani. Ya ce ni ko ba za a ban aljanna ba kawai a ce ina gadin gate ɗin gidan annabi a taimaka ne. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Ɗan Allah da sai mun shiga aljannan nan da yaddan Allah. Kowa dai kawai ya tashi abin da zai iya kuma ya haƙuri. Aljanna sai da haƙuri akwai wuya. Mu je ko?
Alwafa'u bil ahdi, babin da zai magana akan cika alkawari. Guzurin da mace za ta yi, babi na nawa? 41, haka ne? 42. To alwafa'u bil ahdi, cika alkawari. An Abdullahi bin Abi Hamsa'i, an karbo daga Abdullahi dan Abi Hamsa'i kala yake cewa bay'atu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, nayi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam mubaya'a bi bai'in menene qabla an yub'atha, nayi masa mubaya'a nabin sama tun kafin aiko shi da manzanci. Wa baqayat lahu baqiyatun fawa'adtuhu an atihi biha fi makanihi فنسيت ثم ذكرت بعد ثلاث فجئت فإذا هو في مكانه فقال يا فتى لقد شققت علي أنا ها هنا منذ ثلاثة أنتظرك. باب cika alƙawari ko malam ya ce daga an Abdullahi bin Abi Hamsa'i kala yake cewa bayatun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam bi bai'in, nayi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam mun yi ciniki da shi, mun yi ciniki. Wannan bayatu din yana nufin mun yi cinikayya, nayi ciniki da Annabi sallallahu alaihi wasallam na siya, ya siyar mu ko na siyar mishi, bi bai'in da wani abin siyarwa. Hakan ya faru ne wannan cinikin namu da shi mun yi qabla an yub'ath, tun ma kafin ya zama annabi ne, dan ku gane yana da cika alƙawari tun kan Allah ya aiko shi. An fahimci hadisin? An gane abin da ke nufi ko? Yawwa. A bayan mun yi ciniki da shi wa baqiyat lahu baqiyatun, sai ya zamana akwai wani sauran abin da zan bashi a kasuwancin nan. Fa wa'adtuhu, sai ne ma'anar sallallahu alaihi alƙawarin cewa ana atihi, zan zo in same shi biha da wannan abin da ya rage zan kawo mishi, kila wanda ya ban kuɗi zan kawo mishi ban gama kawowa ba. Kun fahimta ko? Fi makanihi, a wurin da yake, ce da Allah ka jira ni, Allah da zan kawo maka cikon kayanka a nan in same ka. Misali kila sun ce a nan makaranta ne ko? Sai ce zan kawo maka cikon yau ɗin nan zan zo maka da shi. Shikenan sai ya tafiyarsa. Yana barin wurin fanasitu ya ce sai na manta. Kun gane magana? Muna rabuwa da shi ce sai na manta. Summa zakartu ba'da salatin, sai na tuna bayan kwana uku ko sa'anni uku. Ne ya tafi sai bayan kwana uku ya tuna kai mun fa yi alƙawari da annabi zan je in je duba wurin nan ko kila in ya zo mun haɗu, in yana wurin za mu haɗu. Ya ce faji'tu, sai ne gaggawa na je inda muka yi alkawarin nan bashi sauran kayan shi, fa idza huwa fi makanihi, ya ce wallahi sai na tadda shi a inda yake. Kun fahimci magana? Yanzu lokacin sanyi ne, ofisa ne za ku yi mishi sai ku sashi nemo kwado a cikin ruwan kwata ko. Ya ce sai na gan shi a wurin shi. Faƙala, yana zuwa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji dan Allah, sai ta da shi ya fata, ya ɗin nan fa girmamawa ne. Kun fahimci magana? In wani ne kana wula ce ka ci, sai kawai sai haɗo ma ta maguzawa ya goyo ma da ta Katsinawa. Ka zaɓi wanda take musulman ko kafara, duk wanda ta faɗo kanka shi kenan. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fata, ya kai saurayi ya haka. Laqad shaqaqta alayya, ka tsananta mun, kafin wahala. Kun fahimci maganan ko? Ana hahuna, ina nan fa ina jiranka. منذ ثلاث, har tsawon kwanaki uku nan an tajiruka, ina zaman jiranka. Kun fahimci magana? Haba, in wannan bai zama annabi ba to waye annabi? Kun fahimci magana? Rawahu Abu Dawud. Kai, wallahi ba mu da alƙawari sai dai mu fara. Wallahi sai dai mu fara kawai. Allah mun tuba. Hadithi na biyu an Abdullahi bin Amrin, an karbo daga Abdullahi dan Amru, qala yake cewa qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da abinci Allah sabbata gare shi ya ce da ni, kaifa anta idza baqita fi menene husalatin minan nasi ko? Haka ne? Kaifa anta, ya kake kasancewa idza baqita, idan ka wayi gari kana zaune fi husalatin, a cikin kaskantattu ko mafiya sharri minan nasi, daga cikin mutane. In ka wayi gari daga cikin kaskantattu masharrantan mutane, ya kakan kasance?
Qala, wannan sahabi ya ce, qultu, sai nace da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kaifa zalika, ya haka zai kasance, me zai kai ni in zauna cikin masharranta kaskantattu? Kun fahimci magana? Kamar yana cewa me ko zai kai ni in zauna cikin irin waɗannan mutane? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, idza marajat uhudahum wa amanatihim, idza marajat mene a uhudahum wa amanatihim, ko ya ce hakan zai kasance ne idan aka wayi gari an samu cakuduwan alƙawuransu da amanarsu sun cakuɗe, sun rikide, babu su, ba alƙawari ba amana, to ka samu kanka cikin walakantattu mafiya sharrin mutane. Su ne marasa amana, su ne kuma wanda suke a kaskantattu. Hadithi na uku, an Zaid bin Arqam, an karbo daga Zaid dan Arqam, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, kala ya ce, idza wa'ada ar-rajulu akahu, idan mutum musulmi ya ma dan uwansa alkawari, min niyyatihi, ya zamo a cikin niyyarsa lokacin da ya alkawarin nan, an yafiya, yana so ya cika alkawarin, yayi alkawari da nufi tabbas a ransa zai cika, lahu zai cika masa wannan alkawarin, falam yafi, sai bai samu daman cika alkawarin ba, walam yaji, kuma bai zo ba ballantana ya cika, lil mi'adi, a lokacin da suke alkawari, a fala isma alaihi, to wannan bai da laifi. Allahu akbar. Kun ji daɗin musulunci. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wanda ya alkawari yana nufin ya cika, amma bai samu ya cika ba, bai kuma samu ya zo ya cika alkawarin nan ba, wannan wurin Allah ma ya tsira. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam banda cikin al'umma Hausa yanzu su zagin ka za su yi ta uwa ta uba, ko da ka kyautata musu so 99 a nadarin ka samu kuskure. Da annabi na raye da mun gaya mai halin yan Najeriya. Ikhtiyarur rafiqil salihah. Aje mu tafi da gudu. Babi na nawa? 43. Babin zai magana kan ikhtiyarur rafiqati salihah, zaɓen abokiyan zama, abokiyan tafiya ta gari. Allah ka ba wanda ba su da shi. An Abi Musa, an karbo daga baban Musa, an Abi Musa al-Ash'ari kenan ko, radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, inama masalul jalisus salih, lallai kwatankwacin abokin zama nagari, wa jalisus su, da misalin abokin zama wanda ba nagari ba mai mummunan hali da ɗabi'u, ka hamilil misk, kamar misalin mai ɗauke da turare ne, wa nafikhil kil, da mai ziga zigi, mai hura wuta, yana abin nan ɗin nan na ƙira da ake na ƙona ƙarfe. Fa hamilul misk, shi abokin farko mai ɗaukan turaren nan, imma an yuhdhiyaka, imma an yuhadhik ko, wa imma an tattaba'u minhu, ko dai shi mai ɗaukan turare, ko dai ya ka ji ƙanshi, ya san maka daga ƙanshinsa ne, ko kuma me, ko ka siya daga gare shi ya zama naka, ko ba naka ba ne sai ka ji ƙanshi mai daɗi, ka dai amfana. Haka ne ko? A to ai magana so ka san kana zaune da mutanen kirki a fili yake, kan shi kamar turaren suke. Duk mutumin da ganinsa ke tuna maka Allah, ganinta ke tuna miki Allah, maganganunta ke ƙara miki imani, mutum ya kirki ne, ki riƙe ta hannu biyu. Saboda mai tasirinta a fili yake. Haka shi ma mai turare ko wucewa yayi ba sai ka ji. Ina yake? Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ko kuma ka ji kanshi mai daɗi daga gare shi, ko dai ya san maka daga turarensa, ko ka siya, ko ka ji kanshi mai daɗi daga gare shi. Wala fi khulqi, shi ko mai hura wuta mai ziga zigi, imma an yuhrika thiyabak, ko dai ya kona ma riga ka tashi a guje, ko akwai ta baiwar Allah ya sani ta rasu, Allah jikanta da rahama.
2001 na daɗe ban ga mace budurwa mai imani yarinyar nan. Aure ta yi ba daɗe ba sai za ta wuce murhu, sai wutan murhu ya kama hijabinta. Akwai kuma ƙannin mijinta a tsakar gida. Ga ruwa za a zuba mata, ita wai ba za a cire hijabi, wuta na ci a jikinta. Wata tsohuwa da ce ke mu ma ustazin sha ta juye mata ruwa bokiti guda. To hijabinta kun ga dole ne zai kama jikinta, haka ta ja hijabin ta fita, sai da ta je ta cire hijabin ta fito, sannan ne ta zo aka yi mata jaji. Kun fahimci magana? Mijinta ya ce, mijinta malaminmu ne, ya ce ba yin dubi ba kai rinka mata ɗinki, ta ce ta hijabai su ne rayuwarta. In ma kuɗinki ne ya ba ta kuɗin za ta yi ma mahaifiyarta wani abu da shi. Ita ba ce ta sa kyale-kyale a duniya ba, ita da za ta sa likkafani, haka take cewa. Ita da sa likkafani mai da wani adin. Yace shi bai so danginsu ce bai kyautata, ta ce ba ruwanka ni da dangina, kai dai ba kai ba. Wurin haihuwa ta rasu. Ai, an ji mutuwa. Sai da kusan shekara 7 bai aure ba. Ya ce wallahi yana so ya aure, amma kawai shi to kawai da zai roƙi Allah ya ba shi haƙurin zama da mace, amma bai tunanin zai aure mace kamata. Kaka ce ma ɗalibanka mun ga alaman haka. Allah ji kanta da rahama. Mutanen kirki sun yi ne malam, Allah ka samu a cikinsu. To ya ce ko dai shi mai kera wuta ko dai ya ƙona maka tufafi, wa imma an tajida minhu rihan khabitha, ko ka ji wani iska mara daɗi na ƙauri da bauri da menene a tare da shi. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisi na biyu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abi Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, ar-rajulu, duk wani mutum da kake gani, ala dini khalilihi, yana kan addinin wanda yake so. Falyanzur ahadukum, to kowane ɗaya daga cikin ku ya tsaya yayi tunani. An-nazru yana nufin tunani na hankali, kun gane? In nace unzur ina nufin ku kalle ni kuma ku bani hankalinku, kun gane ko? Amma ka ce alamtara baka gani ba, irin kallo ne. Da Allah ya ce qul siru fil ardi, ku yawo a doron ƙasa, ce fanzuru, ku kalla kuma ku yi tunani, kaifa kana aqiba, ya sakamakon mutane ke zama. Kar kawai kai ta kallon mutane baka ta hankalta, rana ma ta fito ta faɗi ya kamata kai hankali. To annabi sallallahu alaihi ya faɗi wannan sai ya ce falyanzur ahadukum, kowane ɗayan ku ya tsaya ya tunani da kyau ya gani, man yukhali, waye abokin shi da suke abokantaka. Rawahu Abu Dawud. Mu'amalatin nasi bil hasana, masha Allah mun zo ƙarshe ko? Mu'amalatin nasi bil hasanati, babi na 44 ko? Mu'amalatin nasi, mu'amalantan mutane, yin mu'amala da mutane bil hasanati, da kyakkyawan hali, da kyakkyawan hali. An Abi Dharr, an karbo daga Abi Dharr radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kale ya ce qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce da ni, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah ka kiyaye dokokinsa, haisu ma kunta, duk inda ka samu kanka. Wattabi'i sayyi'a, in ka san kai munanan aiki to a bayan mummunan aikin nan ka biye alhasana da aiki mai kyau, ka biye ma mummuna da kyakkyawa. Tamhuha, wannan mai kyan za ta share mummunan. Allah ka babu iko, Allah ka samu goge dukkan zunubanmu kamar ban duniya. Kun gane? Yawwa, insha Allah kan mu mutu duk wani laifi da muka yi ma Allah sai mun sasanta. Kun fahimta? Yawwa, aiki na ƙwarai, innal hasanati yuzhibna sayyi'at, zalika dhikra lidh-dhakirin. Wa khaliqin nas, wancan tsakaninka da Ubangijinka ne ko? Wa khaliqin nas, su kuma mutane ka mu'amalance su bi khuluqin hasan, da hali mai kyau. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito. Hadisi na ƙarshe ya koyan uwa musulmi. An Abi Dharr, kamar kar a gama ko? Littafin na da daɗi. Ko san me yasa yake da daɗi? Hadisai. Hadisai. Duk littafin da daga kaga hadisai ko ayoyi da yawa a ciki, to ko ki samu ranki za a ci daɗin karatu.
Saboda ba wanda ya kai Allah da manzonsa iya bayani. An karɓo daga Abi Dharr, Allah ya ƙare da a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Tabassumuka, murmushinka da zaka yi, fi wajhi akhika, akan fuskan dan uwanka, kai murmushi ya gani ko shi ka sashi ya murmushi, to yin hakan nan sadaka, kana da ladan sadaka a wurin Allah. Menene? Menene gaba? Wa amruka bil ma'ruf, umurnin da kake yi da abu mai kyau wanda shari'a take so a yi, ka sa mutane ka gaya musu abu mai kyau su yi. Wa nahyuka, da hanin da kake ma mutane, anil munkar, ga barin mummunan abu, sadaqatun, wannan shi ma sadaka ce a wurin Allah. Wa irshaduka rajul, kai da nunin da kake ma wani mutum, fi ardid dalal, a ƙasan da ya ɓace bai san hanya ba, da Allah na ga an rusa unguwar dosa an yi titi biyu, shekara na 7 rabona da shigowa, ina da kawo a layin tanki, ina yi ya zan same shi, ka bi can ka ga layi ya juya, ka dawo ka shiga ta kwanan farko na dama, ba ka nuna mai hanya ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam ce sadaka, kana da ladan sadaka. Kun gane ko? Yawwa. Wa basruka lirrajuli radi. Na'am.
Ba kuma mutanen Lagos ba.
Oh, banda mutanen Lagos? Karkar su ji mu ba. Mutanen Lagos ba su wannan? Sai dai su ƙyale ka, sai ka biya.
Ina neman an yi kasuwa, an yi kasuwa ne.
Kun gane abin da take cewa? Ta ce mutanen Lagos wai in kana neman hanyar gabas ne sai ce maka yamma, wato ka ci kaniyanka gobe ka san gari in ka wahala. Amma kuma ko a duniya ina son Yarbawa ma'alin sunna na Lagos. Yanzu haka wani abokinmu yana can. Na ga wani masallaci da suka gina, project ɗin da na ga suna yi na abu, sai da na ce an yi barin kwashe kayan nan koma Lagos ba. Suna da infaƙin dukiya, suna ba da dukiya, mu kuma marowata ne hadda na yankan shakku. Allah ka shirya mu. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa basruka lirrajuli radi, wa basruka lirrajuli radi'il basr. Hakanan ganin jagoranka da zaka yi ga mutumin da yake radi'il basr, mai gani dishi dishi bai gani da kyau, ka kama mai hannu ka ce riƙe, kama hannuna, biyo ni, yonan ne, karkata ka nan, tsallaka nan. Kun gane ko? Ga wanda bai gani sosai, Allah sallallahu alaihi ce laka sadaka, wannan abun da kai yana matsayin sadaka a wurinka. Ki ce da wannan hadisin mu je Lagos mu karantar da shi ke. Ɗan Lagos na buƙatar wannan hadisin na Imam Tirmidhi. Amin ya Allah. Wa imaqatuka alhajru, kawar da bishiya da zaka yi, wa shauka, da kawar da kaya da zaka yi, wal azm, da kawar da kashi da zaka yi wanda aka yi ra'ani tariq, ga barin hanya. Ka zo ka ga wata bishiya teku tatte ne ana taka ta a fasa taya ko a tuntube a ji ciwo, ko wasu kayoyi da suka yawa ana ta taka su ana jin ciwo a hanya, ko kashi da aka ajiye wanda zai iya huda mutum kafa ko tayan mota, in ka kauda shi daga hanya, sadaka alaka sadaka, wannan ma sadaka ne a gare ka. Wa faraguka min dalwika, haka nan wa faraguka, kawarwa da zaka yi ka ba da sarari, min daluka, da guganka a rijiya in zaka ɗibi ruwa, ka matsar da guganka, fi dalwi akhik, a da juya guganka da zaka yi, da juya guganka da ka ɗibo ruwa, fi dalwi akhika, a cikin gugan dan uwanka, ki jawo ruwa guga ɗaya ki juye mai ruwanki a bokiti idan kuna gida ɗaya, laka sadaka, wannan ba sadaka ne. Gugan ruwa ɗin da zaka jawo ka sa ma dan uwanka ya je ya alola ko ya wanka ko ya wani abu da shi na girki. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito. Allah mun gode maka. Complain ya kare daga yau, kan wanda ya kara tambaya na an tsaya insha Allah. Amin. Ina ganin mun amfana, mun samu hadisai da yawa. Duk mai neman ƙarin bayani je nemi neman sauran darussa. Akwai Malam Mika'il Gombe, duk suna hannun shi. Shine tattara komai a ciki. Maman Rama, na baki kyauta. Ki nemi audio ki ta jin baya ki. Malama ke kina da shi ai ko? Baki da shi?
To ina ganin sun kaman ina da guda ɗaya a wurin Amira na siyarwa ne, amma a baki ke ma kyauta. Insha Allah, a tambayi Amira wan yana wurin ta, gobe sai ta zo muku da shi. Gobe mun zo za mu ci gaba da Albidaya insha Allah. Karfe nawa za mu zo?
Jikanta ma ya karye.
Jikan wane?
Amira.
Inna lillahi. Ya'yan Hassan ko Hussein? To Malam Aliyu kenan ko Malam Jamilu? Malam Jamilu? Subhanallahi. A'a, to
Yana wurin ta ne shi sa ma.
Allah sarki. To Allah ya ba da lafiya, Allah ya sa kafara ne. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.